أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات والأكياس. وبعد. To, bayan wato na gabatar da abin da na gabatar, to shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa shi Habibun Najjar, wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin. Wa ma anzalna min jundin, ba mu saukar da wasu rundunoni ba. Kun ga har Allah ya kawo shi da na kira, wato ya kawo ni kira, wato ya kame ta girmamawa, ya ce rajulun. To saboda halakar da shi da aka yi, suka kashe shi, suka kashe duk sauran manzannin. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ba mu saukar da min jundun wasu rundunoni ba ala qaumihi akan wato mutane ne. Qaumu Habibin Najjar, jama'a Habibun Najjar, min ba'dihi, ma'ana min ba'di qatalihi, bayan kashe shi. A ce mun saukar da rundunoni waɗanda za su halakar da waɗanda suka zo sun kashe shi, ba mu yi haka ba. Ko makon na ba mu zama munzali ne masu saukar da min jundun wasu rundunoni ba, to ya kai hilaki qaumihi, don halakar da mutane ne. Allahu Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. Halakahum, ya halakar da to ya kai jama'ar Habibun Najjar, Habibun Najjar. Amma shi Allah wa lam yahtaj, bai bukatu ba, ila irsali jundun, zuwa ga sako ko aiko rundunoni min al mala'ikatu, na mala'iku, li hilakihim, don halakar da su. Allah bai bukaci haka ba. Wanda ya harkuhum, da zai halakar da su. To Allah ce kazalika, haka lamarin yake, kamar yadda Allah bai bukaci saukar da rundunoni ba wanda zai halakar da jama'ar Habibun Najjar, haka Allah ya haluku yake halakar da man qablahu, wannan da ke kahin su, min al'umami, na al'ummomi, bi takzibihim rusuluhum, saboda ƙaryatawa su manzannin su. Allah to ya ka bai bukaci saukar da wata runduna ba wato ya ka da zai halaka su. Idza arada Allah, idan Allah ya nuhi halaka ummatin, halakar da al'umma, Jibrilu yasihu sai hatan wahidatan, yana hargowa hargowa guda ɗai, fai harukunu, sai su halaka duk gabaki ɗaya. Saboda kuma menene iyaka yasa Allah ya to ya halaka su gabaki ɗaya? Saboda to bi takzibi rusuluhum, saboda ƙaryatawa su manzanni. To wannan abu yana nan yana gudana har ya zuwa duniya ta tashi. In ba a gane shi zahiran ba, to akwai shi baɗina, amma wato kalamul hali yana yin haka. Duk abin da kaga an yi jayayya da shi na kowane lokaci na shi wannan manzon na lokaci, to shi ma kalamul hali yana nuna na wato ya ka shi ma wato ya ka sahibi waqatihim, shi ma wato ya ka sun yi jayayya da su, su ma wato ya ka kamar an hana su, kamar da kuka ga an hana waɗancan. Domin ko da ba a halaka su ba hissan, an halaka su wato ma'anan, domin iyaka duk ruhin su ne iyaka ya buga, wato iyaka duk nan wurin matacci ne, tahiya dai suke yi kawai, amma bila ruhin, ba ruhi, haka bai yake. Inzarul junudi, saukar da rundunoni, Ma waƙa illa yau Badar, bai taɓa aukuwa ba sai dai ranar Badar. Dukkan wato ya kame rundunoni a ce an saukar da su don halakar da jama'a waɗanda suka zan sun ƙaryata manzanninsu, to ba a taɓa ba sai dai ranar Badar ɗai. To kuma shi wato Shehu ya ce an saukar da rundunoni ne ranar Badar ikiraman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Anzalallahu, Allah ya saukar da kamsa ta alafin minal mala'ika, 5,000 na mala'iku, yuqatiluna, suna yaƙi ma'ahu tare da annabi. Amma wannan a sani ba wai a ce ya kawo misali 5,000 da aka saukar na mala'iku ba, wai an saukar da su ne don su yi yaƙi da ar-rasulu da wato ya kada kufaru, ba don haka ba ne. Abinda ake so ya ka don a nuna ya ka an girmamar da annabi ya ka gaya girmamawa. Mala'iki guda ya yi ma jama'a iyaka mai wato yawa, domin in ya tarwatsa masu ya ka tsawa, tsawon ma tana iya harkar da duk jama'a duk zamanin shi. Amma kuma a yi waɗannan jama'a tsawa guda duk su faɗi su mutu, sai Allah ya kauce akan haka ya saukar da har mala'ika 5,000. To mala'iki guda iyaka jama'a su mai kaɗan, balle har a ce mala'ika 5,000. Amma dun girmamawa wato da annabi, dun kuma natsar da sahabbai, dun su kansu sahabbai wato ya kame a nuna suna da martaba, suna da girma. Sai hatu Jibrila, tsawon Jibrila, wa kana ya kafi fakar kawai ya halake da ƙaumi don harkar da mutane, kowane irin iyaka mutane ne. To ya za a yi a ce iyaka an aiko da mala'ika 5,000 in ba dai don annabi? Walakin daga dai anzalallahu kama sata alafin minar mala'ikatu takriban lil Mustafa, bin girmama wato ya kaga to Mustafa sallallahu alaihi wasallam. To ar-rasul manzo ya kuri yana cewa sallallahu alaihi wasallam, as-siddiquna, to sadiqai salasatun uku ne kwata kwata, ba to ya kana hudun su. Habibun Najjari, kaga Habibun Najjar sadiqin annabi Isa ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu'min wato ali Yasin shine ya kai mu'mini wato jama'ar Yasin. To wannan ya kai wato ya kai yana da martabar siddiqiya. Wa huwa hadha, shine wannan. Wa mu'min ali Fir'auna, da ku mu'min wato ali Fir'auna shine wato ya kashin won wanda kadiba irin hada Fir'auna da ya tashi aka rigima ta kace mai ta kai inda ta kai, ya tashi yana kare Annabi Musa. To duk irin hada ya kai Fir'auna, ka san ko yanzu irin hada a ce America an tashi ana to ya ka rikici, ka tashi kana kare mutum, shin ka zan namiji ko baka zan namiji ba? To shi ma wannan ya kai martaba iyaka, ya samu martaba siddiqiya, shine Shamu'un. Sai ya tifi suratul Gafir ismuhu Shamu'un, sunan Shamu'un, da sannu labari ne da tarihi ne da gwarzantaka ta da mazan da zaman shi mazan jiya gehen hadara Allah. To da sannu wato ya ka zai zo a cikin suratul Gafir alak talafi fi zalika. Sai wa Abubakar as-Siddiqu, sai Abubakar Siddiqu, wa huwa afdalu, duk shine iyaka wato mafificin su. To wannan kaga wancan ya kame zamanin kuma shine iyaka wato iyaka zahiran na gehen iyaka anbiya'u. To dan wato ya ka akalli a kowane yanda duk suka tare iyaka wannan iyaka martaba, dan akallin dai abin da za a ce martaba iyaka wato as-Siddiq, wanda yadda ya san Allah a nan duniya, to kashfur gida'i wai ma'ana ya zan ya koma ga Allah ya yi fati ya je lahira, to wannan tajallin na lahira bai ƙara mai sanin Allah da zarra guda. To su ne waɗannan iyaka kamar mai ar-rasul yake labari ganin. To in kana uqubatun mutanen Andakiya uquba su bata zan ba illa sai hatan wahidatin, sai dai hargowa guda. Jibrilu sahaye hargowa bihim da su, fa idahum yayin nan khamidun, sai ga su suna masu gucewa, sakinuna suna masu natsuwa, mayyituna suna matacci.
Qur'ani wato ya kai yana wato ya ka tahiyar da to abubuwa na karatu kala kala daban. Nan hamiduna lugga wato buce wuta ne ya zo da ita. To yana ishara to ya ka ga ɗan rayuwar ɗan adam. Ɗan adam zai taso ba kowa wani ko gidansu ma ba a san su ba, sai an sami suna sannan a san sunan nashi. Yana ta wato bayyana, yana ta zuhuri, sai ya zuhuri irin zuhuri wuta. Daidai wuta daidai kama wata da bambaminta ya ka yan ta bayyana ga daddare haka za a ta haskake wuri. Har a gane ta ko ina daidai girmanta, amma ƙarshen ta sai ta koma toka. To haka ɗan adam zaka ga shi ya kama bambami ya ta wato duk ya rufe duniya. Ƙarshen shi wato sai ka goya to ya ya mutu, in ya mutu ne ya koma toka. In ya zan wato ya ka na Allah, sai ka ga wato ya ka misali wannan hasken nashi da komi bai bucewa saboda ya kami tsananin wato ya ka tsayo shi ga Allah. Daidai tsayo shi ga Allah, daidai wato ya kawo wanzuwa wato ya kami labarin shi da ɗaukar shi da komi da komi za ka gani. In ko bai tsayu ga Allah ba, nan take waɗanda suka yi mai kabari za a ce ina ne kabarin, su je su kasa nuna kabarin. In kuma ya zan wato ya ka ya zan maƙiyin Allah ne na gaske, daidai ƙarfin ƙin shi ga Allah iyaka daidai haka sunan shi zai wanzu. Ba don komai ba ne wato iyaka Allah misali don a nuna irin girman azaba ta. To shi ne yake cewa ya hasaratan alal ibadi, ya baƙin ciki alal ibadi akan bayu al musirrina alal inad, waɗanda suka zama masu dogewa to ya ka akan wato ya ka kaggara to ya ka mai anbiya in rusulihi. Haula'i waɗannan mimman kazzabar rusula suna daga wannan da suka ƙaryata manzanni, fa uhliku aka halaka su. Min rasulun wani manzo daga cikin manzanni ma ya tihim bai zo musu illa kanu face sun zamo sai sun zamo yastahzi'una to ya ka suna jance, suna ba'a, suna izgiri, suna wulakanci bihi da shi. Wato ya kamin fi akasar amrhum a cikin mahi wato ya ka al'amarinsu fi gayatul kibri sun tabbata cikin gayar girman kai wato ya kamin wa yastaqirunahu suna ta wato walakantar da shi, suna ta mashi izgili, suna walakantar da shi, suna ta ba kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza. Don Allah kai kaji wawa sakarai, wai yanzu wai kaza kaza kaza. To wannan kowane manzo na kowane lokaci sai an yi haka da shi. Tun daga zamanin iyaka wato annabawa haka ake, har zamanin iyaka a rasul haka iyaka mai suna ta girman kai wato iyaka mai an yakbalu wato iyaka ma ja a bihi akan wai su karɓi wato iyaka abin da ya zo da shi. Yanzu shi wani shi za a bi, har shi ya isa, har shi awwa. Sannan kuma ai ta ɗauko mugun wato aiboba aiboba siffofi marasu kyau ai ta yaɓa mai ila al'ana har ya zuwa iyaka yanzu. Duk wato ya kama lokacin da ya zo sai an ta wato ya ka ai ta mai ƙazafa, ai ta mai ƙazahi, kuma wato ya ka bayan wannan ya ka ai ta haƙara shi, ai ta hawwana shi, kuma sannan wai ana ganin girman a ce wai a ce a karɓi abin da ya zo da shi. To har shi awwa a ce wai za a yarda da addini ne za a karɓa, sai sun za haka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa shi alam yarau, shi yanzu su mutane ba su gani. To wannan da ya ce ahla makkata shi ake cewa bi itibar wato sababin nuzuli. Amma an aka lura wal ayatu bi itibarin lafzi, shin yanzu wato ya kawo su ahlu zamanin mutanen zamanin su manzannin nan ba su gani? Kama halakana ai zai yawa muka halakan min alquruni shine na qarnu qarnu qablahum tun kafin zamanin su zo. Kuma halaka suna iyaka bi shu'umi takzibihim rusulihim, saboda dan gashin ƙaryata wasu wato iyaka manzannin su sun ba su ganin haka na. To su ma ba su ganin wato iyaka annan sai hulkuna da sannu za a halaka su, su ma bi takzibihim rusuluhum saboda ƙaryata wasu nasu ma iyaka manzon wanda ya zan na zamanin su, wanda ya zan ya tarar da zamanin su, wanda ba su da mahita ba su da alƙibla sai wannan wato ya kame imamin na lokacin su, na kuma kowane wato ya ka lokaci ne ila abadal abad har ya zuwa abadal abad ila yawmil qiyama. Annahum kuma cewa su da muka halaka su la yarji'una ba su dawowa ilaihim zuwa ga duniya.
Da muka halaka su dawo zuwa iyaka ga duniya ba. Wai shine zuwa gare su, su waɗannan na rayayyin waɗanda muka halaka su iyaka sun ƙara dawo zuwa gare su. Afala ya'tabiruna, shin yanzu ba su lura da haka in ka so wa yarji'u an shirki, su dawo ga barin shirka wa kuf da kuma wato kafirci, wani ina da wato ya kada da kangara, bi an yu'minu, su zan sun gazganta, bi ahli zamanihim, da mazawwa zamaninsu, liyas'adu wato ya ka domin don su arzanta, ba su yin haka.
وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
To wa in kullun, kowane ɗaya min al-khala'iq daga cikin wato ya ka halku, kowane ɗai da masu hankalinsu da marasa hankalin duk gaba ɗaya da mala'ikunsu da kowa duk nau'in halitta. Lamma jami'un ladaina muhurun, lamma sai wasu zan muhuraruna abin halartowa ladaina gunmu jami'un baki ɗaya. Ko lamma ɗin tana da mana illa muhuraruna, face sai abin wato zowa da su wato ladaina gunmu ne, ma'ana inda na gunmu jami'un baki ɗaya, kowane ɗinsu da mala'ikunsu wato ya ka da jinsin ɗan adam da duk kowane irin nau'in jinsi sai an kawo su ya ka gunmu. Kulluhum dukkan su ya halarura to inda Allah suna halartowa gun Allah tabaraka yi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka fil mawqifi a cikin wurin tsayuwa ran tashin kiyama. Ba da ba'asihim, bayan ya tayar da su lil hisabi wato ya kawo jiza dun hisabi wato ya kawo dun jiza'i har wato ya kawo dabbobi, duk wanda ya zazan ya zalunci wani da nan ya kanan duniya sai an tare shi, duk in suka gama wato ya kawo kisasi ga junan su zan wato a ce kunu turaba. Shi yanzu ba su san haka ba, ba su gani haka. To kuma bayan wannan Allah ce ya kame Allah abin da yake son iyaka ya nuna hu iyaka shi hudai ne kawai, babu wani ba ko wata alƙibla iyaka sai shi. Duk gan wani wato iyaka ya sake ya huskanci wani abu wato iyaka ba Allah ba, yayi kuskure. Wa ayatu, ai alama ce addalatun wadda ta zama mai shiryatarwa ala wahadaniyatihi, akan wato wahadaniya Allah, wa qudratihi da ko kudura tai, wa alal ba'sa, sannan kuma akan tashin duniya za a yi tashin duniya kuma azimatan aya mai girma lahum gare su. To mecece ayar? Sai ya ce al'ardu, ya ce ƙasa. Su dibi ƙasa mana, almayyatatu wadda ta zama to aka busassa, ta bushe katakau ba wani iyaka mai tsiro samanta. Ahyaynaha, sai muka raya ta bil ma'i wato iyaka da ruwa. Wa akhrajna, mu Allah muka hitar da habban ƙwaya minha daga ƙasar nan. Kal hindati, kamar irin alkama muka hitar da ita. Allati wannan da ya zan yasluhu qiwamun nasi, wanda wato ya ka tsayuwar mutane yake kyautatuwa bil hindati, wai ma'ana biha da ita alkamar. Wal urzu da shinkafa, wa zurratu da dawa, kai ta zuwa kai ta lissafa su, kai ta lissafa. To fa minhu, daga alkaman nan ya'kuluna suke ci. Wa ya'ashu bihi, in sun ci sannan sai su rayu da wannan alkaman iyaka da suke ci, ko da wannan shinkafa, ko da duk wannan ƙwayar iyaka da mai suke ci. Wajalna, kuma muka koma muka sanya jannatun gonaki fiha a cikin ƙasar nan. Wa minhu salahul insi, ko al-insu, kyautatuwar ɗan adam da gyaruwar ɗan adam wato duk dai yana daga wannan gonar. Domin idza qalla, idan shi wannan abincin ya zama ya karanta, Qalla salahul insu, sai wato ya ka kyautatuwa ta gyaruwa ta ɗan adam sai ta zama wato ya ka ta karanta. Shin yanzu ba su diba wato ya ka haka? Wa kasura lurru, daga nan sai wahala da yunwa duk ya ka wato ya ka sai ta yawa. Ba su gani idan abinci ya zan ya karanta, daga nan wato ya ka duk wahala sai ta baibaye duniya, wato ya ka sai mi sai ya karanta. Wa kasura suraku, kuka da kururuwa sai ya yawa, iyaka yunwa za ta kama iyaka duniya. Wasu yahu wato iyaka da hargowa. Wa idza fuqida, in aka rasa duk abincin nan, fuqidan najahu, duk an rasa iyaka biyan buƙata. Shin yanzu ba su gani wato iyaka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa iyaka yake ce mana iyaka haka? Min nakilin, gonakin nan wanda muka sanyo wasu su ne na darbinai, wa anabin wato iyaka da gonakin inabai, wa urzun da gonakin wato iyaka shinkawa, kai ta zuwa, kai ta zuwa da dukkan hububu din. Bayan wanda wafajjar na wato aka muka bubbuga koko muka gudanar miral uyunu, shine na maremari daban-daban, fiha a cikin duk duniya. Duk wannan mu aikin mu ne iyaka Musa Allah mu ne muka yi musu haka. Liyakulu min samarihi, mun yi haka ne wato iyaka don su ci wato iyaka ba'ali daga cikin ɗayan itatuwa. Duk irin nau'in itatuwa ya kawo shi min tab'ila don su ci ba'ali. Ba'ali ko iyaka sai su yi ingirishin iyaka dabbobinsu. Duk ba su gani mu ne muka yi haka da dukkan irin iyaka abin da suke noma. Aidihim, ai hannayensu su yan adam, wa ma amilatu, ai bata aikata shi wannan saman ɗin ba. Ai idanunsu wato hannayensu ba su suka yi gero ba, ba hannayensu suka yi musu iyaka alkama ba, ba hannayensu suka yi musu shinkafa ba, ba hannayensu suka yi musu dawa ba, ba hannayensu suka yi musu iyaka masara ba. Asuru wato waɗannan ɗayan itatuwan, al'aidi lam ta'amal, wai mana aidihim, wannan an ɗan taɓa aƙaba ce, kana iya mayar da shi lamiri, hannayensu ba ta aikata shi ba. Ko wato aidihim ko al'aidi hannayen nan lam ta'amal sumura. Shin afala yashkuruna, ashe yanzu ba su godewa bit tauhidi da su ɗayanta Allah fi jami'i af'alihi, su tabbatar dukkan af'al wato ya kadu nashi ne, wato fi sifatihi su wato ya ka tauhidin la a cikin duk sifofi ne, kar su hitar da wani abu. Haka nan wa fi asma'ihi wa fi zatihi, haka nan wa fi qudusiyatihi wa zurriyati, duk tauhidin ya ka Allah ba su ya mai shine wato ya ka godiyar da za su yi mai Allah. Wata qadisi wato ya ka da tsarkake Allah ba su haka. Wata hamidihi wato ya ka da yabon shi. Al insanu dan adam idza garisa idan yayi dashe, wa idza Harisa idan yayi noma, ya tahaqqaqu shi dan adam yana tabbatarwa annahu laysa huwa allazi sana'a as-simara, ya tabbatar da ba shine iyaka yayi ɗin itatuwan nan ba, ba shi yayi ƙwayar gero ba, ba shi yayi ƙwayar dawa ba, ba shi yayi ƙwayar mai alkama ba. Yana tabbatar haka. Laysa huwa allazi sana'a al-hubba, ba shine wannan da ya aikatar da ƙwaya ba, ta'kulunahu wato iyaka da kuke cin shi. Walaysa min amalukum, shi ƙwayen nan ba aikin ku ba ne don ba shi ku ka kai shi ba. Shin afala tashkuruna Allah Tabaraka wa ta'ala? Shine Shehu ya ce ya ka shine Allah yake cewa afala tashkuruna Allah Tabaraka wa ta'ala, domin shi Shehu yana hitar da abin da ke mi cikin wato ya ka wato ya ka Qur'ani. Ala kulli hal, wato shi ne sai ya ka annabi yake cewa Allahumma tina bil Islami, Allah ka ji yadda mu daɗi da musulunci, sannan wabil hubzi, Allah ka ji yadda mu daɗi wato da masa. To abin da ake ce mu hubzu, duk abin da ake soya shi wato ana ce mai hubzu, biredi ana ce mai hubzu, ko ce ko menene ya kawo sunan shi hubzu. Wai ma'ana saboda Laraba akasari abincinsu ya kawo soye soye ne. Kamar ka ce Allah ka ji yadda mu daɗi da tuwo, Allah ka ji yadda mu daɗi da hura, Allah ka ji yadda mu duk daɗi mu. To sai an koma yanzu Allah yana kama labarin abinci haka kurum ba tare da wani sirri da ake so a bi wato ya ka abin da ma. Ashe laula hubzu ma sumna, wala ba domin wato ya kawo masa ba, ma'ana ba domin tuwo ba, ba domin hura ba, da ba mu azumi ba. Wa ma sallaina, da ba mu sallah ba in bacin tuwo.
Wa ma hajjajina, da ba mu yi aikin hajji ba wato ba don tuwo ba. Wala gazauna, da ba mu yaƙi ba, yaƙi kawai iyaka misali wato iyaka babban ɗin shi wato iyaka da ƙaramin shi, da ba mu yaƙi wato iyaka nafsu ba. Ashe in baccin tuwo wato iyaka da ba mu karanta wazifa ba. Baccin tuwo da mu karanta lazimin sahiba da lazimin wato iyaka maraice iyaka misali da ba mu zikirin juma'a ba. Ba shine iyaka yaƙin wato iyaka nafsu ba. Har mu zai mu kai wato iyaka ga sur, har mu wuce mu samu suru suru, har mu ta zuwa mu ta tafiya. To in baccin tuwo iyaka ba mai ba. To wannan loma guda idan ka ɗauko ta, wannan loma guda kafin ka kai bakinta, to sai da ta zan wato iyaka Allah ya hitar da hadimai 360. Amma ƙarshen wato mai hidiman nan na wannan loma shi wato iyaka shi ne, wato ƙarshen shi shine iyaka wanda ya toya masa. Shi ne wato iyaka me? Duk farkon wanda zai fara wato hidima ga loman nan taka, to ka ƙirgo wato iyaka da mala'ika Mika'ilu, wanda ya zan iyaka shi ya fara auno ruwan da ya zama zai ƙosar da wannan ƙwayar. In ruwan suka yi yawa ta zan wato iyaka ba ta yi ba. In suka yi ƙaranci kuma wato iyaka ba ta yi ba. To mala'ika Mika'ilu shi za ka fara iyaka me? Wato iyaka za ka fara lissawa kai ta yi. Sannan wato iyaka sai mala'iku waɗanda ke ma shuka hidima. Sannan sai mala'iku waɗanda ke iyaka wato na sararin sama, waɗanda ya to iyaka ke ma iyaka shamsu tauraro ne, ƙamaru tauraro ne, zuhal tauraro ne, wato mushtari tauraro ne, mariha tauraro ne, udarida tauraro ne. Kai ka tahi da su waɗannan wato iyaka su sayyaratu ɗin nan. Duk waɗannan masu hidima ne iyaka duk dai saboda iyaka loma ka ake mai iyaka mai ake mai hidima. In aka kama lissafi, aka kama lissafi, kafin duk wanda zai ɗauko, ko luddan hura ne ka ɗauko za ka sha. To wannan luddan huran iyaka ne misali sai da aka samu hadimi 360. Shi ne sa kaga Allah yana mi, yana mana wannan ƙware. To yanzu ashe ba mu godewa da iyaka Allah kuma da yake alƙawali na shi ne, tare da haka iyaka tun da ya bayyanar da mu kuma iyaka wannan hidimar ana nan ana ta yinta. Ar-rasulu manzo ƙala ya ce sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha shaka min ummati lailatu usuriya bi kamsata shakawatin. Manzo Allah ya ce Allah ya kawo ƙara al'umma ta gare ni. Daren da aka yi isra'anci da ni har ƙara guda biyar Allah ya kawo ƙaranmu ga annabi. Shi Allah ɗin ya kawo ƙaranmu wato ya kawo ga annabi. To sai mu ji ƙarar da zai kawo. Ƙala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ce, ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, ummatuka al'ummarka, ma kallaftuhum amalal gadi, ban kallafa masu aikin gobe ba, ban kai kallafa masu iyaka suna tanadi abincin gobe ba, komi. Wahum yukallifuna ni rizqal gadi, ni kau suna kallafa mana iyaka abincin gobe. Ɗan adam saboda iyaka bari ni abin da na kallafa mashi kawai, wato iyaka alal misali iyaka bautata. Ya dawo ya biɗe ni ya sanni, to biɗata kawai sanni shi na kallafa mai. Amma ɗan adam ne zaka gane shi iyaka shi ba wai abinci ne yake biɗa ba, sai ya biɗi wato iyaka na gobe, ya biɗi na jibi, ya biɗi na baɗi, ya biɗi har. To duk wanda shi ne sa fuqaha suka ce ga mazhaban Malikiya, duk wanda ya mallaki ya biɗi abincin da zai ci shekara guda, to sai ya shiga da Allah, gai ƙara komi. Idan ya ce zai biɗi abincin da ya wuce shekara guda, wannan ya zama mahaukaci, wawa, gabi gebe, wanda bai san da abin ba. Mazhaba wato ya kama Shafi'i ya ce a'a, ya biɗi abincin wato da zai ci shekara 60 zuwa wato ya kama bakin shekara 70. Duk wanda ya mallaki wato ya kawo abincin shekara 60 zuwa shekara 70, bai babbiɗa abinci ba, ya fuskanci biɗa Allah kawai. To da ka ga mahaukaci, ka ga wawa sakarai, wato ya kayan da bai san inda aka saba, to ka gane shi, shi an wawa sakarai. Amma ga mazhaban me Shafi'i, mu ko mazhaban mu bakin wato ya kawo shekara iyaka guda.
To ina ganin ƙila munan wani aka ba wanda ya zan ya tarar da wato ya kame nabqat da ta kai wato ya kame shekara. Ko iyaka a ce ma iyaka hau mutum ya wuce shekara, iyaka ya tarar abin da zai ci, yana iya shekara 70 wai bai babbi ɗin. To da kaga sakare yauhi wato iyaka in ka gashi, to da kaga wanda ya mallaki abincin shekara 60 wai bai ba tsaya ba ya kama da Allah. To da kaga wawan mutum ka ga me ka gane shi. Ko wani irin mutum ne fa. To an ji wato wannan wanda wato Allah shi ya kawo ƙara, ya kawo ƙara mu, Allah ya kawo ƙara mu ga ar-rasulu. Kulluna wato yuhibbu an yadda kira shay'an lagadin, dukkan mu yana so ya kai aji abu wato dun gobe. To Allah ko bai son haka wato ya ka a domin ba shi ne Allah ya biɗe mu ba, kawai biɗe shi kawai ya lizumta mana. Wallahu Allah ma kallafna amala gadi, Allah bai kallafa mana aikin gobe ba, kawai abin da ya shahe mu iyaka yau. Wan yukallifuna ni asani, wato na biyu ƙarar da Allah ya kai ƙaran mu ga manzo Allah, ana ma da fa'atu rizquhum li ghairihim. Allah ya ce ni na ajiye abincin kowane mutum ga hannuna, ban bayar da abincin kowa ba ga wani ka. Shine ma da fa'atu rizquhum, ban bayar da abincin su ba li ghairihim gonin su. Amma wahum yadfa'una amaruhum, su ko suna tunkuɗa ayyukansu ligairi ga wani na ni Allah. Aikinsu waɗanda suke yi wato ya kai misali na zahiri abin da aka da kuma wato na baɗini. Duk ɗan adam abin da yake hwama yake ya kawo mutane su sano abin da yake. Ina ruwanka wato ya kawo da biɗa wato mutane su san abin da kake, ka wadatu wato da nuhar Allah da kai da aikinka, ka wadatu da sanin da Allah ya yi ma, ka wadatu da haka. Amma duk wannan ɗan adam wai bai wadatu da wannan ba, shi dai abin da yake so iyaka mutane su yabe shi, su ce iyaka ga yadda yake, su yabe shi. In dai so yabe shi, wai shi ya wadatu. In ka so wato iyaka Allah ma ya zarge shi. Kaga wawa sakar soko wanda bai san inda aka saka ba. To Allah ya kawo ƙaran mi, to mu dage iyaka mi wato iyaka mu gyara. Ina zaton kila wai shin an yi haka muke ko? Kuma ina ganin in ba haka muke ba iyaka shi Allah bai kai ƙaran mu ga Rasulu. Ina ganin in ba haka ba. To mu gyara duk abin da mai don shi Allah ba ka cewa bari in je saman ishi shi, ba shi sama. Ba ka cewa bari in je ƙasan ishi shi. Ba ka cewa bari in je Maka ishi shi. Ba ka cewa bari in je masallacin Shehu ishi shi. Ba ka cewa bari in je masallacin Kaura ishi shi. Ba ka cewa bari in je masallacin Fasa ishi shi. Ba ka cewa bari in je iyaka masallacin iyaka Shehu ishi shi. To ya za ka kai shi Allah? Allah da ka nuhe shi cikin zuciya kun haɗu. Da ya zan wato baka nuhe cikin zuciya ka kun ba ku tare. Kaji ko? Don Annabi Isa Musa shi ya fara faɗin haka. Ya ce kai Allah ka rikita ni. Allah wai ya zan ina zan ishi ka? Ina so in da ris in tashin ishi ka. Yadda zai shi. Allah ce Musa, idan ka nuhe ni wato cikin zuciyarka mun haɗu. Da ya zan ka gware baka nuhe cikin zuciyar ba mu tare. To har ina za ka ce ya kawo misali kai kana ta fama ya kame amma son kake sai mutane za ta ya kame ko faɗan alheri ka ɗan ɗauko ka ɗan ba da gano a'a baka wadatu wato ya ka da sanin da Allah ya ba, baka wadatu da nuhin da kai ma Allah ba kai dun shi, sai dai wato kai ta fama wa mutane su sani. To ina ruwan Allah da wannan alherin naka. Ara ta biyu kenan. Ya ce da innahu ya'kuluna rizqi wa yashkuruna gairi, su suna ta cin arziki na duk wato ya kawo komi ni ke kawo musu, duk da kasabinsu da komi ni tasirinsu na sauƙaƙe wannan abin na kawo musu. Domin duk abin da kake biɗa idan Allah bai sauwaƙe shi ba ya ka alal misali gani kake wato ya ka kamar kana ginin wato ya ka rijiya saman duci. Duk abin da ka gani wato ya ka misali ya zo gare ka, wallahi Allah ne ya tasiri shi zuwa gare ka. To gashi ya kai a kudu riziki, amma ko wato ya kawo wa yashkuru da gari, Sai ka ji ka iyakar misali, ai wato aka gona nan ya kyauta, wallahi ya sako iyaka gona yanzu ba a cikin talauci. Kai wannan shugaban kasa wallahi dai iyaka misali aka ku ƙara zaɓen shi. Bugana iyaka wato iyaka na kwata kutu ba abin nan, sai dai wato wani na kawai iyaka suke mi shi wai ko ina zaton wato iyaka an ya haka muke. Shi da Allah da ya kai ƙara annabi, wato ya kai ƙara mu ga annabi ya abin nan, shi wai ko haka muke. To wannan magana iyaka misali kalamar hali ne, wato yana iyaka abin nan duk wato ya ka alal misali shi mai lokaci yana kiran mu ga irin waɗannan abubuwan, mu dawo mu ga abin nan ga halara. Mu ko iyaka alal misali sai muna ɗauke shi iyaka muna kai a game wato iyaka alal misali ga wani wuri. Masala ya ce ufiyahum hawa'ijihum, ina cika musu bukatocinsu, duk biyan bukatocinsu wato ya ka ni ke cika su, ni ke biyan ta. Wahum yakununa ni, aman sai suna ha'inta ta, sai su ce ya kawo wallahi wane man kaza, wane man kaza, wane man kaza, wane man kaza, su ke ta abin nan komi a wani wato ya ka ashe almusal ka samu mota sabuwa ce ya ka to wallahi ka gani su wane ya ka rasa tun lokaci kaza suke ta addu'a, suke ta addu'a. Kaga wato aka sai yanzu aka samu biyan buƙata. Amma ba su ganin wato ya ka mustaƙillin aikin wato ya ka mai halara ce, su ce ita ce halara Allah ce ta yi wannan abu, sai ha'inta ta wato ya ka suke ta yi, suna wato ya ka mai ƙarshe ƙarshe. Wai saluhu na ma'al gairi makin wato ya kasu ce ya ka alhamdulillahi allazi wato allazi razaqana ko razaqatana, ga Allah gashi suna magana wato ya ka to ya ka bi hadhihi almuwahib, su ce wato ya kana su ce kai wani ya ka Allah ku ƙara mai ya ka roƙo Allah ku yi Allah saka mai da alheri, Allah bai kaza, Allah bai kaza, sai su ya ka mai. Kaga wannan wato ya ka su wancan su suke sulhi da shi, a'a shi yayi wato ya ka ba ya ka mai nan ya ka halar Allah ce ke faɗa iyaka misali. Kuma wato ya ka ina ganin haka muke yana ci haka nan ana ad'uhum, Allah ya ce ni ina kiran su ilal jannati. Shi a rasulu wato ya ka da yake kiran mutane yake kira ga wuta. Duk mai lokaci da yake kiran mutane, kiran mutane yake zuwa ga wuta. Yana kiran su ne ya zuwa abin da za su hita lahiya duniya, ga abin da za su tsira, abin da za su kai aljanna. Ina kiran su wato aljanna. Wa khalaqatun nara, na hada cuta la adai, duk makiyana kawai na hada cuta. Wa kulluhum su ko yuriduna an yadkhulu nar, su ko suna nufin iyaka su huta. Ga gafala ta yi lallabe su wato iyaka ta lulluɓe su, abin da aka ba su su tsare su sun ki raukana da shagala da rashin sanin ciwo kai, ba su iya tsare iyaka abin. Bayan wannan wato duk abin da aka hana su mamura to shar'an wato iyaka su suke tsallaka su ne, wato iyaka su suke bari. Makin wato iyaka su yi ijtinabi jami'il manhiyatu sai su kiya duk wato iyaka sai su auka ma jami'il manhiyatu. To duk wanda ya sake iyaka ya fada ma jami'il manhiyatu, gashi yana musulmi shi to wuta yayi. Sai dai wato wutar wato ya kawo misali duka ba su wuce ba za su yi shekara 30,000, kuma 30,000 ɗin na duniya ba irin na lahira ba, wutar wuta. Dalilin me? Sakin wato ya kai hanya da suka yi. Sai suna ta abin nan gashi ka wutar wannan dumin kyana ne na abin nan. Sannan wa ana almu izzu, ni Allah ne wato ya ka mai girma su, wahun ya ɗalibu na izza wato inda gairi. Su ko suna tabi girma wato gun wani. Ka biɗi wato ya ka kusanci, ka biɗi wato ya ka misali kusanci da girma gun halara. Kai ba ruwanka ya ka misali alƙibla ka guda kawai. Har wato ya ka halara ta jinjina ka, ta jinjina ka ƙalban wa ƙaliban wato hissan wa ma'anan duniyan wa ukuran, ta gane iyaka lallai wato aka sadiki ne na gaske. Alƙibla ka guda wato iyaka ta hidda kai ta ce to na samu tumu guda gwarzo guda zan karya. Kai zaton kake duk taron da muka yi mu iyaka halara gani kake iyaka da misali ta samu tumun karya yadda ta yi da mu.
Saboda iyaka almisali yadda muke mata tahiyar kwaguwa, har yanzu ta zai ta jinjina, ta jinjina, sai ta aje, sai har yanzu wani aka bai kai ba. Masana haka kuma muke tsawon wato iyaka wahun ya ɗalibuna wato al'izza inda gari. To wai ina ganin abin haka ne, sai ka ga wato iyaka almisali wato iyaka dukkan mu wato iyaka ga inda abu yake iyaka kwata kwata iyaka mai daris mu koma wato iyaka almisali wato iyaka ba mu da alƙibla sai guda, ba mu da abin sani sai guda, ba mu da abin riƙo wato sai guda, halar Allah kawai wato iyaka faƙat. Ba mu da inda wato iyaka muke hidima sai guda. Duk inda muka ce za mu samu arziki, ƙarya muka yi. Amma wato iyaka misali sai mu koma inda halaka mu take.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ce subhanallazi, kai sarki wato ya tabbatar mu wannan da kalakar azawaji ya zai ya halicci komi biyu biyu, kowane irin abu, sai dai in ka rasa wato ya ka bambance shi. Amma duk abin da kaga Allah ya halicce shi, ya ka zai halicce zauju zauju zauju. Don Allah iyaka ya ne ya dai tace ma shi wani wuturi kaɗai ba. Al'asanafu shi ne ya kawo sinfi sinfi sinfi, ya ce ya kame ya kawo ma sinfi. Kamar yanzu in ka ce ɗan adam, sai ka ce tumaki, sai ka ce shanu, sai ka ce haka, kamar haka shi wakili. To sai ka ga wato ya ka kai ta tahiya duk haka halitta Allah ya ka wato ya ka take. In ka ga wannan ƙwaro ka ɗauka sai ka bi nan. Wal anwa'i da kuma nau'o'a kala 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 iyaka me kulluha dukkansu sai aka yi ta galibi wato da gairar aqil. Waɗannan abin da Allah ya halatta wato biyu mimma daga abin nan da al'ardu ƙasa tumbitu take tsirar da shi iyaka, haka za ka same su wato zauju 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 zauju. In ka dibi dawa don baka da ala ne da za ka ga wato iyaka zauju zauju zauju. In gero ne za ka ga duk tsirar da za ka samu za ka ga zauju zauju ne, haka Allah ke da shi. Sai Allah ce ku dawo min anfusihim, dawo ma haka nan ga kawunan su, min zukuri sai na halicci namiji, wal inasi sai na halicci mace. Haka wato iyaka za ka je da dukkan nau'in halitta, za ka je daban-daban daban iyaka ni Allah ne da waɗannan iyaka abu. Wa mimma la ya'lamuna to min al makhluqat al ajamiyya, da abin nan wanda wato iyaka ba su sano shi wato iyaka na dukkan wato iyaka abubuwan halitta waɗanda yake wato iyaka na ajamiya, la adami qudratihim wato alal ihadati wato iyaka bi kulli shay'in, saboda rashin ikon su da ihada ga dukkan komi. Shine sa Allah ce da abin da ba su sani ba. Duk wato ya kawo misali zauju zauju ya kawo wato ya kawo na halicce shi. Halitta Allah 1000 ne, 400 waɗanda yake nan cikin tudu. In ka ce ɗan adam ka bashi, in ka ce maciji ka tsallake ka bashi, in ka ce shanu ka ba su, in ka ce daban-daban za ka kama iyaka wannan a sanafin sai ka ƙirga 400, 600 duk cikin ruwa. In ka ce kihi ka tsallake, banda wato iyaka wato jin shi, ka ce dorina ka tsallake, ka ce kwaɗo ka tsallake, haka haka har sai an kai wato iyaka 600. Amma kowane zauju zauju wato iyaka Allah me ya halice su. To Allah ce ai su ‘yan adam wa ayatun alama ne wato ya ka lahum gare su wato ya ka addalatin alal qudrati, ko ala qudrati mai nuna akan kudurata, ko ala qudratihi akan shi kudura wato ya ka wato sani zalika mai aikata ya ka wannan su gane lalle wato ya ka mi wa hadaniyatihi wato ya ka da hadaniyata al'azima wadda ta zama wato ya ka mai girma. Allah ce to wace alama? Yace allailu, ga dare suna gani, shi daren nan na laku muna fidda annahara yini murhu wato ya ka da gare shi. Duhun dare ya lulluɓe su iyaka, ana na ana na ana na wato mun yi wa daren nan iyaka, ana kai ga wato iyaka daren na kawai sai mu hiddo dini. To yanzu wannan iyaka ba su ba alama bace wadda wato iyaka za ta wato addalatu ala qudratina. Fa idza hum, yayin nan kuma wato iyaka suna cikin wannan hasken na rana, shine annahara, wato iyaka shine suna cikin yinin nan.
Sai kaga sun hada muslimun, sai kaga sun shiga suna cikin wato suna shiga masu suna masu shiga cikin duhu. Wa fa zahum wato muslimun, suna masu shiga duhu. Shi ce zai musu ai zai ƙara bayyana wa me ayatin lahi, yana daga ayoyin Allah addalatu ala qudratihi wa wahdaniyatihi, da wahdaniya ta dukkan wato iyaka shi ke komi. Wato iyaka al misali kamar yadda ka san jikinka, in ka ga dama ka ruce ido, in ka ga dama ka motsa kunne, in ka ga dama ka motsa yatsa, ko ka motsa yatsan kawa, ko ka ja kawa, ko ka yi mi. To wai to duk iyaka al misali wai haka wahadaniya Allah take ga duk abin da Allah ke bayyana. Tajidul laila, kana samun dare shamilan ya rufe komi. Allahu yujarridu nahara, sai Allah ya hito da yini wato ya kame min zalika al-layli wa cikin daga wannan daren. Kuma haka nan wata kunu wato fin nahari, kana zama wato ya ka a cikin yini, yinin kawai ne kake kana nan kawai, sai Allah iyaka wato ya ka yayin nan sai kaga ya bayyana da dare. Fa idza anta dahirun fil layli, yayin nan kai sai kaga kana mai shiga a cikin dare akara, wani daren na daban, wancan wato ya ka ya tafi.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم.
To wannan hoyaka duk manfawoyi ne, wato yaka inda za a tsaya kama bayyana wa iyaka ko ga aikin shi ga aikin shi, sai ka ji shi duk an yi shi wallahi iyaka saboda ɗan adam. Shi ne sa iyaka al misali shi wato iyaka al misali rayuwar duniya tana tsayawa da rayuwar wato iyaka mai lokaci. In ma wato ya ka wato kace ah ai ya wuce, halifofin su suke riƙe da wani iyaka ta jal suna karewa daga nan dama komi bin rayuwar dan adam yake komi daga nan sai ya tarwace. Wa shamsu, Allah ya ce shamsu tajari wato limastaqarru laha. Wawa shamsu tauraro ne, shamas wato ya ka tauraro ne, tajari tana gudana libulugi hayya zuwa tana tahiya tana tahiya tana tahiya hayya zuwa isa limustaqarrin zuwa ga wurin tabbata lahanata. Kuma mustaqarrin din na wato ya kawo wahidin mu'ayyadun, makaɗaici ne guda abin ayyanawa, shine wato ya ka za ta kama tahiya sai ta kai tsakiyar rana ila akirihi wa ila akir sana, hai yi zuwa iyaka ƙarshen shekara. Nan ko da ya kawo yana nufin iyaka shekara, domin shi wato ya ka tauraron shamas bai iya yanke wato ya ka falko ɗin shi burji ne, sai wato ya ka domin duk ya zo wata guda, duk inda ya zo burji guda sai shekara 2.5, duk in ya zo burji guda sai shekara 2.5. To ka ƙirga ka ce himlu, sauru, jauzawo, surdano, urdu, sumbula, mizanu, a karbo, kausu, janu, dabu, hutu, kaga 12 kenan. Shekara biyu biyu wato ya karɓi sai ka ji shi ya kan sai ya kai shekara guda ke iya yanki irin wannan falakin. Shi ne ka je ce limustaqarrin ya zuwa ga wurin tabbata shine kabidus sama'i, har sai ya kai wato ya ka can wato ya kara irin ila kirhi, ma'ana ila akir sana la ta tajawazuhu, wato ya ka kuma ba ta ƙetare shi. To zalika wancanan ka wato jariha gudana ita shamsu din allati wato ta tahayyar wato bihil uqul wal afham, wato an fahimiha wannan da uqul wato ya ka kuma wato ya ka da kuma fahimce fahimce take yin watan kai take ɗemuwa wato ya ka ga fahimtarsa. To taqdiru ya ka cewa ne na al-azizu buwayayye wato ya kafi mulki a cikin tasarrufin shi na zahiri, shine mulku din shi, duk tasarrufin da ake gani na zahiri shine mulku wal malakutu qabartuhu wa ma tanfut mashi'atuhu bihi lam yurdidi. Al alimu wanda ya zama wato ya ka masani bi kalqihi wato bi jami'i kalqihi ga dukkan taron wato ya kame halitta tai bi ilmihi wato almuhidi bi kullu ma'lumatu, wanda ya zama ya hada ga dukkan iyaka ma'lumatu. To wal qamaru kaga wannan ya zo da shi ya kama ta da makin ya to ya kai yana iya zuwa da shi tanazi ko ka ce wal qamara In ka zo ka ce wal qamara, kaga qaddarnahu ya zan jumla ce mufassara la mahalla laha min raf, ita ke wato nuna amilin da ya aiki ga kamara. Amma wato wata, musu Allah qaddarnahu mun kaddara shi manazila, wato ya kawo manzali manzali manzali, 28 manzala, manzali 28. Abin da ya kawo ma ya ce ya kawo manzali 28, kace me yasa bai kai da 30 ba daidai? To manzalin nan fi 28 lailatan, a cikin kuma dare wato 28. Saboda shi Kamaru shi ma tauraro ne. Duk wato ya kame burji guda, in ya zo zai kwana 2 da rabi, nan take sai tashi faɗa wani burji guda. Da ya zo ya faɗa wani burji zai kwana 2 da rabi sai faɗa wannan me, wato ya ka wannan, wato ya kame. Haka yake tafiya, haka yake ya ka wato ya. Shi yasa ko masu hidda wato ya ka rijalu gaibi da 2 ɗin nan da rabi iyaka suke tafiya, suke iyaka aiki wato iyaka da shi, sai su gane iyaka lalle su ce ina ba ta kamar iyaka ya kwana, ina rijalul gaibi, da wannan suke aiki, sai su lissafa iyaka daga surdanu suke fara iyaka, suke fara ƙirga. To daga nan wa yasturu kuma min kulli shahrin, kowane wata shi Kamaru yana yanke burji, wato ya ka alal misali cikin wata guda yake yanke su. Duk kwana 30 sai ya yanke burjin nan 12. Wanda yake shi kau tauraron Shamas sai ya kai wato ya kai mi duk dare guda, wato ya ka duk wato ya kai mi burji guda sai ya shekara 2 har da rabi bai tashi ga burji ba. Shi da sa sai ya cika shekara. Wasturu lailataini, yana ɓoyuwa dare guda biyu. Irin shaharu, idan watan nan kana 30 yauman, ya zan kwana 30 ne daidai. Shi ne sai ya ka Rasulu ya ce idi hukuncin shi guda. Da inda wato ya ka aka yi azumin 29, da inda aka yi azumin 30 daidai, idi dai wato ya ka hukuncin shi guda. Bai wato ya ka mai sabawa, ba a cewa kaza kaza, amma bai saba, yana nan. In wancan ne da radda kuka sha ruwa to ya ka ga watan Ramadan da an yi kwana 70 daidai yanke layyarka, wato ya ka layyarka ta yi daidai, ba ta me, ba ta saba. Manzon Allah duka duka ya ka shekarar shi 8, waɗansu na cewa shekarar shi 9. To je kayan ka ɗauki waɗanda suka ce shekara 8 da saukan mai da Ramadan, sai ya koma ga Allah. Amma dukkan azumi biye ya yi shilo biyan nan da ya iyaka duk 29 tariki, saura wato ya ka su ne su 30. Aw lailatan, koko watan sai ya ɓoyi dare guda. In kana 29, in ya zan zai yi kwana 29. Wa ma'ana idan wata ya kai ƙarshe, to ku dibe shi nan, wato ya ka gabas. Shine babban alama. Idan kuka ga wato gabas bai hito ba, ya yi kwana 2, to zai cika kwana 30. In ka kuka dibe shi gabas, kuka ga wato ya kai, ya yi kwana guda bai hito ba, to wannan zai yi 29. Shi wannan watan da zai ƙare yanzu, idan Ramadan zai ƙare, to shi Ramadan kullum za mu iyaka duk wato da sahe sai mu zama dibi iyaka gabas. In muka ga shi Ramadan ɗin nan, da mun ga Ramadan nan, ran nan ana nan da mun ga ba mu ganin shi, muka tsora ido muka diba da kyau mu ganin shi ba, to sai mu kwana 2. In mun kwana 2 muka ga wato mu ganin shi ba, to lalle wato iyaka zai cika 30. In mun ga wato iyaka yayi kwana guda kawai ne ba mu ga shi gabas ba, to zai yi kwana 29. To duk dai Annabi ya ce hukunci su iyaka wato guda. Wa shamsu, shi kawai ya ka tauraron shamsu, yadda za ka zo da su, kaga da Zuhal, wato da Mushtari, da Mariha, da Shamas, da Zuhuratu, da Uɗaruda, da Ƙamar. To duk waɗannan wato ya kawo misali, ka hitar da Shamas da Ƙamar ya kawo misali, wata aya na can tana can gaba tana cewa hitar da shi, ba a ce musu ya kasa ya rato. Waɗannan wato ya ka Allah kamar wato ya iktifa'i ne da waɗannan biyu da Shamas da Amin, amma wato ya ka Zuhal na nan. Duk wato ya ka damɓalan nan na tauraron Shamas da ya zan bai da sauri, shi ko ya fi Zuhal sauri. Domin shi Zuhal wato ya ka in ya zo wato ya ka al misali ga buruji wato ya ka guda, Nan har sai ya to ya kai shi ma shekara 2 da rabi, wato ya ka almisali. Haka haka yake ya kame shi ne sake daɗewa to ya ka bai kewaya ba. Amma ita wato Mushtari shekara guda take iyaka yanke falaki. Duk su ma wato ya kame. Haka Uɗarida ita kau tana kwana 40 wato iyaka da biyar ga dukkan wato iyaka burji. Haka haka kowane iyaka yake, ga kwanan da yake, ga kwanan da yake, ga kwanan da yake, kuma duk sinadarai ne abin da muke amfani da shi munan wato iyaka na me. To shine ya ce wa shamsu, tauraron shamsu, tajari tana gudana, manazurun manazur ya tabbata laha gare ta, taqada'uha fi sanatin, tana yanke ta a cikin shekara. Saboda haka sai ka saurari, sai ka wato ya kame kai ka ƙirga, mai ƙirga da kanka, a ce iyaka tauraron shamsu duk burji guda iyaka sai kwana 2 da rabi, sai ka ƙirga ka gani. Wal qamaru, shi kawo tauraron kamar, duk wata guda sai ya yanke burjin nan 12. Duk wato ya ka in ya zo ga burji sai kwana 2 wato ya ka da rabi, nan take sai ba wani burjin. Manazurun, wato manazuru ya tabbata lahu ga kamar, shi kawai kadauwa yana yanke su dukkan manazuru ɗin nan fi kulli shahrin, a cikin dukkan kwana 30, shi da cikin wata guda. Hatta a da kal urjuni, har shi watan nan sai ya koma tankai alkajiya. Yan wani abu na nan wato ya ka sai ka cage kare, sai ka samo shi mai kai ka yanke kusu. Alƙadimi ya ce aka amon tsohuwa. In baka san alkajiya ba sai ka ce kal urjunu, tankar tsumungiya. Kamar ka ɗauki wato bedi, ɗan wannan ɗan abin sai ka ɓalle shi, sai ka kware. In ka kware sai ka jefar da shi sai ya bushe. To kaga in ya bushe sai ka ga ya tankware. Amma in yana ɗaya nan bai abin da ba, shi yasa Allah ya ce alƙadimi tsohuwa. Ɗan siririn wato ya ka ɗan mai tsuma, ɗan tsumagiya ya cito ɗin nan, ko kuma ‘yar kajiya, amma sai ce alƙadimi tsoho. Wai ka uri shamariki, ta ka ice ya ka na tsumunji, ɗan sililin nan, amma wato ya ka in sun bushe, haka watan zai koma ya kaka. Fa innahu, sande shi wata ya dukku yana karanta, yana ta karama, yana zama ƙarami, yana karama, wai ta ƙawwasu yana tankware, yana ta ƙaure, yana zama baka, wai su gudu sannan sai koma ya ka ƙarami. Lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara. Yace tauraron shamas, don shi wato ya ka sama ta huɗu yake, shi ko kamar yana sama ta ɗai. Ashamsu, tauraron wato ya ka shamas, la yanbaghi laha, bai sauƙaƙuwa wato ya ka gare ta an tudrika al-qamara, wato ya ka ta riski kamar. To wannan wato kana iya kawo ma'anoni da yawa. Shin ma ga tahiyar? Domin shi wannan ya ka alal misali kadiba duk kwana guda biyu ya tashi ya burji, ita ko sai ta shekara 2 da rabi. Shi ko kwana 2 wato da rabi ya ka tashi ya burji. Ta wannan ne zaka
صدق الله العظيم.
Mai tambaya ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Ya ce tambaya ta ita ce, shin yana halatta mace ta zo sallar tahajjudi masallaci?
To shurara ka ji, wannan ya kawo da misali bugun 'yan kaɗai ne. Wato, ko da da'irar shehunai, in wato ya ka ba halara wato ya ka ta Shehu Ibrahim ba, ita da ta zan akwai wani sirri na daban, wadda wato ya ka alal misali ta ɗebo wato ya ka sirri na ƙudusiya, domin ya ka wato hajji shine ya ka mai shine da'ira wato halara ta biyar. Saboda haka aikin hajji an gama maza da mata kawai. To ga wannan iyaka wato iyaka sirri iyaka yi mai ɗebo, nan ne kawai ake haɗe maza da mata. Amma mace ka sani ya zo wato a cikin mayan Ƙur'ani, ya zo ga iyaka hadisi, in aka ce mu hito da wurin muna iya hito da wurin. Mace sallah tsakiyar ɗakin, can ƙuryar ɗakinta ya yi mata ta yi sallah tsakiyar ɗaki. Hadisi ne kuma. Ta yi sallah tsakiyar ɗakinta ya yi mata ta yi sallah ƙwar ɗakinta. Ta yi sallah iyaka ƙwar ɗakinta ya yi mata ta yi sallah tsakiyar gidanta. Ta yi sallah iyaka tsakiyar gidanta ya yi mata wato iyaka ta zo ƙwar gida ta yi sallah.
Idan mutum ya hallanta ya ce mace ya hallanta ta zo wato aka sallah, wato aka tahajjud, kuma sannan har a ce tana da kurciya, to don Allah ya yi tsirara je kasuwa. Ba wai na haɗu wannan abin bane kan ra'ayi, domin mace al'aura ce, tanka al'aura haƙiƙaninta. Ita wajibi ne wato ya ka kare al'auraka. In ka buɗe al'auraka da gangan, la'anallahu annazara wal manzura. Duk wanda wato ya kai bayyanar da al'aura ta yi, Allah ya tsine mai kuma ya tsine wanda ya dibai. To saboda haka duk wanda ya baɗiya ta yi koko mata ta yi ta je wato ya ka ga wannan masallaci, Allah ya tsine mai kuma ya ka ya tsine ma wanda ya ga wannan mata kuma ya tsine matar. Kai ma da ka bata ya ka duk Allah ya tsine muku, ba ku da lada. Saboda mace, jahilan shehunne suke ya ka barin mata na zikiri. Haramun ne wato ya kama mace ta je jam'in wazifa. Haramun ne mace wato ya ka ta je jam'in me wato ya ka sallah. Gada ka zo ka ce ya kame Aisha ta haramta, a'a, akwai hadisi ma wanda annabi din ya kawo wanda ta ce ya ka ta haramta ma mata gaba ɗaya kaf zuwa ya ka wato masallaci. To je kama idan ka ce ma wannan magana ta Aisha za ka yi aiki da ita, to aiko ya kame shi wannan ya zama to aka jimla ce ya ka almisali na ittifaqi na jumhuriyar sahabbai. Duk sahabbai na nan kaf ɗinsu ba wanda ya zo ya gita mata. Da ta huɗu hujja ta ce da manzon Allah ya san abin da wato zai baya za ta haihu, za ta haifar, da bai ban mata na zuwa masallaci ba. Kadiba hu ya ka me zamaninta. To mace ta yi sallah ɗakinta nan ne wato ya ka lada take. Mace wato ya ka ala kullu halin al'aura ce, har manzon Allah ya ce ya ka al misali mace wato ya ka al'aura wato ya ka mai sutura ta biyu ne daga ɗakin mijinta wato ya ka kwata sai kabari. Yau mace in ta yi aure ko da ta hito zawarci ko gidan ubanta take, iyaka tsirara take tafiya. A ban wasa da addini yanzu jahilci ya yawa, uban jahilci ya kai na ji labari an ce wai har mace ke tafsiri. To shehu shi da kai ne ya faɗa mana wannan magana, ya faɗa mana ya kawo misali, ya ce ka gama ta inda ce ina gane ta wata tana BBC tana hira tana abin nan. Ya ce babu rangwame ga muryar mace ta kowane gehe. Ya ce duk inda wato muryar mace ta kai iyaka azaba ta kenan. To duk macen da ta zan tana tafsiri, duk faɗin nisan muryarta iyakan nisan wato azaba ta kenan. Ba maganar lada ta samu ba, da wanda ya dan mata da wanda ya ba ta izini duk tsinannu ne. Hwada iyaka tafsiri baka san yanzu wato cikin haɗarin da ake ba, cikin guguwa haɗarin da ake. Gar ka zo ka ce ai ni na samu izini wato iyaka daga gwamnati, gwamnati ta ce ne kai na amince ma baka zama ɗan tawaye gare ni. Haka kawai iyaka mai, amma bata isa wallahi ta baka wato ranar lahira ka tsira ba. Mai lokaci shi ke da ƙur'ani, duk wanda ya ce ba shi ke da ƙur'ani ba ƙarya, sai wanda ya mai izini kaɗai shi zai iya fasarta ƙur'ani je lahira hita. Amma duk wanda ya kurkura ba mai lokaci ba ya mai izini, wai shi takamar shi yana da ilimi ya je kwashi ƙur'ani, bari in aka je lahira ka ga yadda za a kwashe, sai ya haɗo ban da ya kai shi. Sai in yana da wato ya kawo misali akwai wata salsala wadda take fitowa daga annabi, to ɗan dama dama ila wannan ya kare ja'i ake mai iyaka, amma ba an yi kaɗan ba. A nisanci wato ya ka duk mai mata ka tattake wato ka karantar da ita da kanka. Idan ba ka iya karantar da ita, ka samu yaro wanda ba baligi ba, ka zan ka biya ne yana karantar da maka da ita, domin wajibi ne ya ka kula da addininta. Sallar ta kau da ibada ka tsare ta iyaka wato gidanka, wato ya ka misali in addinin musulunci ake so. In ko wato ya ka misali, domin yanzu yaran kuffara su ne masu hallantawa, su ne masu haramtawa. Yanzu kuffara su ke hallanta abu, su ke mi duk wato ya kawo misali. Na ji wani jigon babban Najeriya ya ka kwanan nan wata wato ya ka yan wasi kuke ji musu, wai ta huɗu magana ga shugaban ƙasa ce ai huɗu albarkacin baki ne.
To kaga wannan tura suke halantawa. Yau haramu abinda wato ya ka bature ya haramta, yau halal abinda bature ya halalta. To wallahi ya kani misali, inda mutum na son gaskiya, magana guda wato ya ka zo shar'an, wato ya ka dubi wato ya kame abinda annabin kai ce, wato tsira zamaninka, komin girman ka, wallahi ka je ka nemi mai lokacin wannan zamaninka. Wallahi baka da hanyar hita, ko kai uban wane ne, ko ka hibir amu karatu, sai ka zo wannan mai lokacin ka ka biɗe shi, wallahi ya ka sannan za ka bi, wato za ka yi ta. Akwai wani wato ya ka taɓar gaza nan ya ka da ya samu mutane ya ka Sokoto, taɓar gazan nan wato ya ka da ta same su, wato sai makin wato ya ka zamanin wato ya ka kafin ƙarnin mujaddidi ya ƙare, a zo a riƙa mujaddidi wato ya ka alal misali, in aka riƙa mujaddidi a riƙi littafa ne da komi da komi, sai suka koma ga arbabul lisan, sai suka riƙi Abdullahi Gwandu. Har tun daga wancan lokacin har yanzu Abdullahi Gwandu ake riƙo, shi ne sa ba su san addini ba. Wallahi da mujaddidi aka riƙa, iyaka mujaddidi aka bai tsayawa iyaka misali ce ya kama zuwa iyaka ne abinda zai kai ga mutane ga addini kawai, iyaka ga Allah zai kai su. To ku dibi littafin shi iyaka alal misali, ina za a ce aka mujaddidi ya yadda da wancan ya san tafka hasara ne iyaka misali, a zo a ce ai tawaci da lugga iyaka da me wato iyaka da arabiya da komai, wallahi duk hasara ne iyaka da. To da a ce Sakkwatawa sun riƙi mujaddidi, to da sa'an nan suka yi gaskiya, wallahi da har yanzu iyaka alal misali da za ka gani wato iyaka duk wasu iyaka a hawalu da ɗaba'i'u masu kyau, wallahi da sai an cince su gudu. Mutakabbiri wato ya ka ɗan wuta ne, mai ujubi ɗan wuta ne, kai duk akalaƙu marasu kyau da ɗaba'i'u marasu kyau ya ka ɗan wuta ne. To ina amfani mutum yana karatu ya ka duk yana da iyaka akalaƙu na shedan.
Allah ya saka da alkhairi.